Jama'a, kamar yadda za ku iya tunawa a shirinmu na baya, mun yi muku bayani akan yadda sojojin rundunar mulkin mallaka ta Ingila suka mamaye Kano, suka kuma kafa tutar Ingila tare da bayyana jama'ar Kano cewa yanzu ƙasar Kano ta dawo ƙarƙashin mulkin Ingila. To kuma mun yi muku bayani akan yadda Turawan suka buƙaci ganin sarki, kuma aka sanar da su cewa sarki ya yi tafiya zuwa Sokoto. Don haka ne suka bi shi domin tunkararsa. To a yau za mu yi muku bayani akan haɗuwar Sarkin Kano Alu Mai Sango da Turawa. An ce lokacin da Sarkin Kano Alu Mai Sango zai tafi Sokoto, duka ya tafi da manyan hakimansa da manyan dagatai na ƙasar Kano da kuma manyan dakarunsa. Don haka ne lokacin da ya gama ziyara a Sokoto, sai ya yi sallama da Sarkin Musulmi Attahiru na ɗaya, kuma ya nufo Kano tare da rundunarsa. Sai dai ko bayan ya zo wani guri a cikin ƙasar Zamfara, sai ya samu labarin cewar ai tuni Turawa sun ci Kano kuma har sun nufo Sokoto domin su kama shi. Don haka ne ya tsaye da rundunarsa, ya kuma shawarci manyan hakimansa da manyan dakarunsa akan cewar ya kamata a yi hijira, tun da dai yanzu Turawa sun riga sun cinye ƙasar Kano. Sai shawara ta rabu biyu, shi sarki ya riƙe shawarar cewa ya kamata a yi hijira, sai kuma Wazirin Kano Ahmadu ya ba da shawarar cewa babu wani tsoro, kawai a tunkari Nasara, babu dalilin da musulmi zai ji tsoron arni. Don haka ne rundunar Kano ta rabu gida biyu, wani ɓangaren suka bi Sarkin Kano domin yin hijira, wasu wani ɓangaren kuma suka biyo Wazirin Kano Ahmadu domin a zo a tunkari Turawa. To su runduna ta biyu ta Wazirin Kano Ahmadu, bayan sun zo wani dutse da ake kira Kwatarkwashi, sai suka yi arangama da Turawan mulkin mallaka, kuma aka gwabza ƙazamin yaƙi, inda ƙarshe Turawan mulkin mallaka da sojojinsu suka yi amfani da manyan makamansu na igwa-igwa suka ci ƙarfin mayaƙan Kano ƙarƙashin Wazirin Kano Ahmadu, har suka kashe shi Wazirin Kano Ahmadun. Don haka ne rundunar ta tarwatse, kowa ya kama gabansa, Turawa suka kama na kamawa kuma suka ci gaba da tafiya Sokoto. Shi kuma Sarkin Kano Alu Mai Sango tuntun ya ɗau hanya domin tafiya Makka, inda ya yi niyyar yin hijira. Sai dai bayan ya kai wani guri tsakanin iyakan Najeriya da ƙasar Nijar, sai Turawan Faransa suka kama shi tare da miƙa wa Turawan Ingila. Don haka ne Turawan Ingila suka kama Sarkin Kano Alu Mai Sango tare da kai shi zuwa garin Lakwaja, suka ajiye shi saboda suna gudun kar ya ƙara samun dama ya ba su matsala. Don haka ne Sarkin Kano Alu Mai Sango ya zauna a garin Lakwaja kuma har lokacin da Allah ya masa rasuwa a shekara ta 1926. Sai mu ce Allah ya gafarta masa, ya yafe masa kurakuransa.